Musulmi da ya yi imani da Allah, ya yi imani Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, zai zam mai zaman banza? Zai zama aikinsa roƙo da bin kan mutane yana neman abin da zai yi rayuwa da shi? Idan har Annabi tafiya kasuwansa neman kuɗi har ana sukansa da shi, ya kamata wadda ya ce na koyi da annabin shi ya zauna yana bin kan mutane? A Musulunci ba wani malantan da zai sa ka zauna a gida, ba malanta, ba ustazancin da zai sa ka zauna a gida. Zaman banza ba na mai hankali ba ne, kuma zaman banza ba na musulmi ba ne. Ku daina yadda 'yan siyasa suna wasa da ku, ku daina yadda suna wasa da manufarku, suna wasa da mutuncinku. Waɗannan matasa inda a ce sun riƙe abin da za su yi, a ba su aikin manna posta a cikin gari? Annabi ya ce wani mutum kowaye bai taɓa ɗaukan wani abinci ya sa a bakinsa ba mafi alkhairi. Annabi ya ce min an ya akula min amal yadihi, kamar ya ci daga abin da ya nemo da hannunsa, in ji Annabi. Ma akala ahadun ta'aman qattu, abincin ko abincin mahaifinka ne. Ma akala ahadun ta'aman qattu, abincin ko abincin mai gidanka ne. Ɗayanku ya ɗauki igiyarsa, fa ya hatatiba ala zaharihi, ya je ya yiyo ice ya ɗauka a bayansa, fa ya bi'aha, Annabi ya ce ya kasa itacensa ya sayar, khairun lahu, shi ne mafi alkhairi gare shi, min an ya atiya rajulan, akan ya je ƙofar gidan wani, fa yas'alahu, ya je ya roƙe shi, a aqahu aw mana'ahu, wannan din ya ɗauki abun ya bashi ko ya hana shi ko ya bashi. Annabi ya ce abin da ya fi mishi alkhairi, Annabi ya ce je ya yi itace. Annabi ya ce amma duk wanda ya karɓi kuɗin wani ta hanyar roƙo, ta hanyar sa ido, ta hanyar kwaɗayi da takuri, lam yubarak lahu fihi, Annabi ya ce ba za a sa albarka ma wannan abin da aka bashi ba. Annabi sai ya ce al-yadul ulya khairun min yadis sufla. Annabi ya ce hannun da ke bayarwa ba shi ba ne a sama, khairun min yadi sufla. Annabi ya ce shine mafi alkhairi akan hannun ƙasa, shine hannun mai karɓa. Kullum ka tsaya akan kafanka, ka zama kai kake bayarwa, kar a ce kai ne ake miƙa maka. Annabi ya ce duk wanda ya buɗe ma kansa ƙofar roƙo, Annabi ya ce Ubangiji ya lamunce zai buɗe mishi ƙofar talauci da fatara a rayuwarsa, ba ran da zai yanke har sai ya daina. Jama'a kuna ji? Al'ummarmu ba za ta zama al'umma rayayya ba sai al'ummar musulmai sun tashi wajen neman na kansu. Amma mu mu ne al'umma mafiya kashi, mu ne maroka, mu ne mabarata, mu ne masu mutuwan zuciya, mu ne masu koma baya a cikin al'umma. Al'ummar ba haka annabinta ya zo da wannan tsari. Dukkan annabawa, dukkan annabawa, ba annabin da ba shi da sana'ar da yake. Dukkan annabawan Allah. Annabi Dawud makeri ne, wa allamnahu san'ata labusin lakum. Ko ka san sana'ar wani ko baka sani ba, Annabi ya ce dukkansu suna da sana'ar da suke. Ba wata malantar da za ta halatta maka ɗora ɗawainiyanka akan mutane. Wannan abin da annabawa da manzannin suke, haka Allah ya umarce su. Su ma ba wai ra'ayinsu ba ne suka ga ya kamata su nema. Iyaye, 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 ku yi tsayuwan daka wajen ɗora 'ya'yanku da musu tarbiyya akan yadda za su dogara da kansu. Ku ji tsoron Allah, ku yi ma 'ya'yanku tarbiyya yadda za su iya dogara da kansu. Idan kai alhaji ne, ba lallai duka 'ya'yanka su zama alhazawa ba. Idan ka kalli wadatarka da samunka, wataƙila za ka ga a cikin mahaifinku ko 10 kai ne kaɗai ka samu damar da ka samu a rayuwa. Wataƙila yaran nan za su tashi a cikinsu akwai masu ƙananan ƙarfi, ka nuna musu yadda ko bayan baka nan za su iya dogaro da kansu. Yau ne gidajenmu Za ka samu mutum na da jama'a da 'ya'ya da wadda suke karkashinsa mutum 20, 30. Yau in ya faɗi dukkansu ba wadda zai iya nemo omon da zai wanke kayansa. Wannan daidai ne? Akwai gidaje da yawa, doctor, akwai gidaje da yawa, manyan mutane ne a baya suka rasu. A gida ɗaya da ka samu masu digiri 10, amma dukkansu ba mai aikin yi. Gadon duka an ɗauka sun yi karatu da shi, amma yau sama da shekara 10 babu mai aiki a ciki, saboda lokacin da suke karatun ba su samu wata dama kuma na iya wani abu wadda zai zama ko da wani al'amari ya kasance za su iya dogaro da kansu. To idan aka ce yaro zai je makaranta daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 a tashe shi, sauran lokacin shi ma sai a sake ƙara mishi lesson. A ƙara mai lesson ba laifi ba ne, amma a rage lesson ɗin ya dinga zuwa koyon sana'a. To makarantar Annabi ma aka ware lokacin zuwa neman kuɗi da lokacin zuwa karatu, balle makarantar wani wani. Iyaye mata, ku ba da haɗin kai wajen ganin 'ya'yanku sun samu abin da za su iya dogara da shi a rayuwarsu, su yi karatunsu, su yi karatunsu. Duk abin da Allah ya sauƙaƙe musu na karatunsu na boko, su yi karatunsu, amma ku yi ƙoƙari su iya wani abu da a rayuwa ko da ta ɓaci za su iya tsayuwa a kan kafarsu. Idan sun samu aiki, alhamdulillah. In ma ba su samu aiki ba, ga sana'arsu a hannunsu. In ba su samu aiki ba, ga kasuwancinsu a hannunsu. Waɗannan 'yan mata da yawansu akwai baiwa da Allah ya musu, iyaye ne suka takura su. Ta yi WAEC bata ci ba, ta yi NECO bata ci ba, an sake biya mata bata ci ba, ta sake yi bata ci ba. Ku kai ta ta koyi ɗinki. Haka ne, ku kai ta ta koyi ɗinki maimakon ku biya kuɗi wani ya zauna ya zana mata. Inda saƙa ko ɗinki kuka sata, da ta samu abin da za ta iya taimakawa aurenta. Ku kuma matasa, kar ku yaudari kanku. Ku kuma matasa, kar ku yaudari kanku. Yadda kuka ɗauki rayuwa ba za ta yiwu a haka ba. Nasara ba a yin ta, ba a samunta da dabara. Nasara ba a samunta da dabara. Ku tsaya ku yi ma kanku faɗanta nasu. Kuskure ne a ce yau shekaranka 25 amma ba za ka iya sayan zani wa mahaifiyarka ba. Kuskure ne a ce yau shekaranka 30 amma takalmi ma mahaifinka ne zai saya maka. Kai baka ma kanka adalci ba. In tarbiyyar da babanka yi maka kenan, babanka ma bai maka adalci ba. A ce yau ka shekara 25, shekara 30, har yanzu baka fara amfanan uwarka ko ubanka ba, baka ma kanka adalci ba. Wadda ya maka wannan tarbiyyar shi ma bai maka adalci ba. Ku tashi ka kai kanka gunda za ka nemi abin da za ka yi. Idan harkar kasuwa ne, ka kai kanka ka koyi kasuwa. Idan sana'a ce, ka kai kanka ka koyi sana'a. Idan wani aiki ne, ka kai kanka ka nemi aikin. In ka dace fa ni'ima, in ma baka dace ba, ka nema ma kanka mafita a rayuwa. Matsalar da muke samu yau, yaro zai samu yana da diplomansa ko NCE-nsa ko kuma yana da digiri a hannunsa, amma tun shekara 5 yake zuwa interview, waje kaza bai samu ba, waje kaza bai samu ba, amma a shekara 5 ɗin nan dole sai ya samu aikin, ba zai nemi wani abu da zai yi a rayuwarsa ba. Wannan batan basira. Kar ku yadda ku kashe zuciyarku. Yau a cikin al'umma, almajirai da malamai suna daga cikin waɗanda aka fi musu kallon kaskanci da yawa, saboda da yawa sun kashe zuciyarsu. In muna taɗi ko an ramma wannan irin wadda ba mu tare da su anan, in na ce musu ai ma'aikacin jinya ne, nurse ne a cikin hospital namu kaza kaza, sai su ce an ramman. Kaga ai tunaninsu bai haka ne, tunaninsu bai kamata ustaz ko mahaddacin Alkur'ani ya zama haka ba. An rena constituency malamai, an rena constituency almajirai. In ka je umra ana tunanin waye biya maka, in ka sayi mota ana tunanin waye saya maka. To ku tashi ku almajirai da malamai ku yaki wannan abu. Akwai da yawa, da yawa, da yawa, da yawa, da yawa wadda wai sun ɗauki harkar siyasa harkar arziki ne, don waɗansu wai sun ɗauke ta ma sana'a ce.
Abin mamaki, abin kunya, doctor, yanzu har akwai ustazai, har malamai wai wadda suke faɗa akan 'yan siyasa. Wannan na goyon bayan wannan, wannan na goyon bayan wannan. To wai wannan ma, wannan ma, wai sai ya haɗa su rigima saboda team ɗinsu ba ɗaya ba ne. Duk wanda ya ce kuɗin ɗan siyasa yake so, wallahi ba zai ƙare da mutunci ba, illa man rahimallah. Duk wanda ya sa maransa kuɗin ɗan siyasa yake so, yana da wahala sai wadda Allah ya ji kansa ya gama da mutunci. Allah bai ce kai in ka nemi kuɗin nan ba zai baka ba. Yadda ya nema ya samu, kai ma in ka nema da ka samu. Waɗansu wai gani suke ita ma siyasar sana'a ce. Wannan ya jefa mu a halin da muke ciki a cikin al'umma. Wadda ya dace ya jagoranci al'umma, ya dace ya zama shugaba, to bai da kuɗi. Tunda bai da kuɗi, jama'a ba za su zaɓe shi. Saboda haka mai kuɗi ake jira. Sai a ce wane mutumin kirki ne, amma bai dai ci ba. Saboda me yasa? Saboda bai da kuɗi. Al'ummar da ta mai da kanta haka, ai ta mai da kuɗin da za ta karɓa a gun ɗan siyasan shine dalilin da zai sa ta zaɓe shi. To wannan ƙangi al'ummar ba za ta fita ba har sai ta waye. Idan za ka je ka nemi abincinka, wadda za ka zaɓe shi, za ka zaɓe shi don ya cancanta, don ya dace. Ustazai, ku tashi ku nemi na kanku. Ku daina rena sana'a, ku daina rena sana'a, ku daina rena sana'a. Yankan rake sana'a ce, ana kuma arziki da ita, ana arziki da ita. Ba wata kasuwar da Ubangiji ya ce in mutum na yin ta ba zai azurta shi ba. Ku daina rena sana'a. Da yawan ɗaliban ilimi, daga inda mutum ya fara tashi yana nasiha, to shi kenan ya fi ƙarfin ya yi wani aiki da shi a ganinsa kaskantacce ne. Kuma ta wannan hanyar aka yaƙi tunaninmu. Mai sana'ar ma yana ganin sana'ar ba sana'a ba ce. Wadda yake da sana'ar ma ya rena sana'ar, baya mata kallon arziki, baya mata kallon zai iya ci gaba da wannan sana'ar. Duk wadda ya tsare kasuwarsa, ofis ɗinsa, sana'arsa, nomansa, kiwonsa a bisa ƙa'ida na shari'a, to wannan aikin ya shiga ƙarƙashin fi sabilillah. Saboda ka iyaye, mu gyara game da abin da ya shafi tarbiyyar 'ya'yanmu, mu nuna musu hanya da za su bi su iya dogaro da kansu. Ku matasa, ku ji tsoron Allah, ku kama sana'a, ku kama sana'a. Yan uwa, duk wannan bayani da muka yi a game da abin da ya shafi neman na kai, kowa ya tashi ya nemi nashi. Neman ba zai samu dace ba har sai mun nemi dukkan abin da muka ambata kuma ta hanyar halal. Sai mun nema ta hanyar halal. Ka guji cin hanci da rashawa a bakin aikinka. Yana ɓata maka addininka kuma yana karya mutuncin al'ummarka. Ka guji mummunan aiki a bakin ofis, domin duk daren daɗewa akwai ran da za ka bar ofis ɗin. Abin da kai a ofis ɗin kuma za a tsaye da kai a tambaye ka.